To madalla da takaitattun labaran duniya. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu. Bangaren da muke gayyata wato 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da kuma fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safiyar yau. Inda yau nake tare da Muhammad Kabir Aminu, wanda shine zamu kasance da shi a wannan safiya domin sharhi da kuma fashin baki akan kanun labaran da zamu ɗauka. Kamar yadda muka saba, muna wa bako barka zuwa.
Barka da kwana.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
A to, ba tare da ɓata lokaci ba, batun da ke ɗauka hankali, bari mu je batun na wato rigakafin cutar coronavirus, wanda ba san kila kai ma ta zo gare ka ba.
Ka san an ce da ma'aikatan lafiya za a fara.
Ok, ta yi kuna da kuma kusa da su a yanzu. Bayan an fara da shi shugaban kasa ga mataimakin shi, kamar dama yadda Muhammad, kamar yadda dama ita sanarwar ta ce, yayin da shi shugaban kwamitin yaƙi da cutar, wanda kuma shine sakataren gwamnatin Najeriya, ya bayyana cewa za a fara ne da shugaban kasa Muhammadu Buhari da mataimakin shi, kuma a bainar jama'a wanda za a gani akan talabijin na ƙasa. Kuma hakan ta faru, yanda duk da ƙasar Najeriya ba iya mai akwai abubuwan da suka ta biyo bayan cewa gashi gashi. Amma dai tukuna a kalli wannan na farko, an tabbatar da cewa abin da shi wato Boss Mustapha ya magana ya tabbata. Tasirin hakan shin ta ya kake ganin hakan zai iya gamsar da 'yan ƙasa su karɓi wannan alluran?
To wato shi idan ka kalli yanayin zaka ga cewa abu ne mai matuƙar kyau ya kasance an fara da shugaba, domin an ce duk abin da ake farawa ya kamata a fara da shugaba.
Da na gaba ake
Da na gaba ake ganin zurfin ruwa ba. To sannan sau mabiya sai su ji suna da kuzarin su ma su iya tsayawa a yi masu. Wato akwai wani tsari da kamar ita hukumar kula da lafiya a matakin farko, wadda ake ce ma National Primary Healthcare Development Agency ta yi, sun saka harkar buƙata a yi maka allurar ya kasance a yanar gizo. An sanya shi online. Idan kana buƙata zaka je, suna da wannan website nasu da suka bada.
Suna da wani shafi nasu.
Yawa, shafi nasu, sai ka shiga, sai ka yi ma kanka rijista cewa kana buƙata. Akwai tsare-tsaren daga ƙaramar hukumar ka, daga jihar ka, da inda ma kake da wani wurin ba da kiwon lafiya na kusa da kai inda zaka je sai a yi maka. To kaga wannan tsari ne mai kyau, ya kasance su kansu abin an sauƙaƙa musu shi ta yadda duk wanda ya shiga ya yi iyaka kawai kana da number ka da aka baka, zaka je ka bada number ka sai a yi maka. Wani abu kuma mai burgewa shine kamar ba a tsananta aka ce dole sai an ma kowa ba. An ce idan kana buƙata to ka je a yi maka, amma dai ana ƙarfafa gwiwa cewa ka je din a yi maka, kakka ce wai ko baka buƙata. So abinda nake so in nuna a nan shine yadda shugaban ƙasa da mataimakinsa suka fara ba da jikinsu aka yi masu, kuma daga bayanan da suka fito, kaga ranar Asabar aka yi masu, zuwa yau Litinin dai babu wani Abu mara daɗi da za a iya cewa, tunda har naga su hadiman shugaban ƙasa suna cewa kawo yanzu babu wani abun da ya samu ko shi shugaban ƙasa ko kuma mataimakinsa a dangane da wannan allura da aka yi masu.
abu mara daɗi. To amma ka san Najeriya za a iya cewa rashin iya mashi ne yasa zaka ga hawa suna zargin cewa a dama ai kuma da ma fatan da 'yan ƙasa ke yi tun a lokacin da ake kawo magungunan, suna cewa kila irin dokan da ake ta Najeriya ne, wato na babba daban na ƙarami daban. Kila kana ganin wannan zarge-zargen, wannan yi musu zai ciko da wannan zarge-zargen daga zukatan
To ai kaga har yanzu akwai, ba zai taɓa kaucewa ba, domin akwai waɗanda suke ma tunanin anya ma ko ma an ma yi masu ɗin ma allura, duk da yake kaga wai fasahar da aka zo da ita cewa a nuna shi kai tsaye domin 'yan ƙasa su gani cewa abun nan da gaske ne. An sanya gidan talabijin na ƙasa ya ɗauki abun kai tsaye ya nuna domin 'yan ƙasa su samu natsuwa cewa gashi ana yi ma shugaban ƙasa da kuma ma mataimakin shi. To amma ba za ka taɓa zargin 'yan Najeriya ba, domin sau tari za a ce za a yi abu kaza, amma ƙarshe ka zo ka iske ba shi aka yi ba. So irin waɗannan zarge-zargen ba za su taɓa mutuwa ba, dole suna nan. In ka lura akwai da dama waɗanda har lokacin da aka ce an cire sunan Najeriya daga cikin ƙasashen da suke fama da annobar shan inna, akwai waɗanda ba su yadda a riƙa yi ma 'ya'yansu ba, saboda suna ganin ba su amince da ita ba. Har ma suke ba da misalai da idan da abin da ake son al'umma ta ƙare da shi ne, me ya sanya ba a yi masu maganin malaria ba, a riƙa bin su gida gida, ko wani abu dai, wani ciwo wanda aka fi sabawa da shi tsakanin al'umma. To kaga ba za ka taɓa ce ma al'umma Wai lallai lallai ba za su yi irin waɗannan zarge-zarge ɗin ba.
Muhammad, akwai batun da na kai magana cewa da gama ake gara zurfin ruwa. Sai ga shi gwamnan wato Kogi yana ya kunce ya yi watsi da tayin ko kuma ya nuna cewa gaba ɗaya ba buƙata, wanda kuma san kenan a iya cewa shi ma yana na irin wannan matakin da kusan furucin da ake cewa abin ne ga waɗanda suke buƙata.
jihar Kogi.
Shi ma a iya cewa kenan daidai abin da ya yi daidai ra'ayi ne, kamar yadda kuma kowane ɗan ƙasa zai iya zaɓen yi mashi ɗin ko kuma rashin yi mashi. Shi ma ya ce wannan tsarin yana na kashe kasancewar shugaba.
To ai in ka lura, tun zuwan ita wannan annobar, shi dama ya riga ya kulle ƙofa, ya ce shi jihar shi babu ita.
Bai gasgata ta.
Bai gaskantar da ita ba. Kuma ko lokacin da gwamnatin tarayya ta aike da likitoci domin su je jihar shi a tabbatar da shin akwai wannan cutan ko babu, ai kulle su yayi, ya ce shi bai yarda ba, su ma sai ya kulle su na kwana 14, kamar yadda aka ce duk wanda ya zo sai an kulle shi kwana 14, an tabbatar da bai da ita sannan a sallame shi. To kaga tun asali ma dama shi fil azal bai ma yarda da ita ba. To da haka in ya hito yanzu ya ce bai yarda a masa wannan allurar ba, abin bai zo da mamaki.
Wato abin da ake cewa tunda babu rami ba abin da ya kawo zancen
ba abin da ya kawo zancen rami. To amma idan da a ce misali gwamnati da gaske take yi, to da sai ta hana shi shigowa duk wasu al'amura nata.
Taruka.
Tunda har in an riga an tabbatar da cewa akwai ita wannan cutan a ƙasa, kuma gwamnatoci ko tun daga gwamnatin tarayya suna ɗaukan matakan kariya na saka takunkumin baki da hanci, na wanke hannu da ba da tazara, to me zai sanya su bashi ya riƙa shigowa cikinsu tunda sun tabbatar da shi bai ma yadda akwai ta ba?
Da ba tazara. Kenan ka ka ce ta bayan gida su ma kamar sun gazgata da cewa sun yarda da batun nashi kenan.
To da alama dai hakan tana iya nunawa, domin idan da ba su yadda da shi din ba, ba za su taɓa bari ba suna shiga suna mu'amala da shi. Idan baka manta ba, cikin makon da ya gabata har ma wasu al'umma ya jagoranta ya kai su fadar shugaban ƙasa, aka tattauna da su kan abun da ya faru a kasuwar Shasha ta Ibadan na masu safarar kayan abinci. So kaga kenan
su ma ba abin damuwa ba ne kenan wajen. To muka je a ɓangare guda kuma, mama, za ga cewa tun daga zuwan wannan wato ita rigakafin da ma lokacin da ake batun shigo ta, sai zama alƙalamin hukumar yaƙi da ita hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa, wato NCDC, sai akan corona sai ya ragu. Da ana ganin mutane dubu kaza sun kamu, amma sai kaga cewa mutane 100 ake magana, yayin da masu warkewa ma sun fi masu kamuwa yawa. Me kake ganin ya kawo wannan tasiri? Ni da allura bata gama zagayawa ga al'umma ba, amma sai gashi cutar ma ta daina tasirin ga yadda ita alƙalamin hukumar ta daina fitar da irin waɗannan alƙalamin. A iya cewa ta zo ƙarshe ne saboda a waɗannan magunguna da aka fara samu ko rigakafin da aka fara samu, ko kuma sauran ƙasashe da suka fara yin nasu ne sai ta daina kwarara? Ya al'amuran kake gani yake?
To ai kaga ita misali ita dama wannan cuta din an bayyana ta a matsayin wata cuta ce wacce za ta ma iya shigan mutum har ta hita bai ma sani ba. Domin satin da ya gabata dai tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi murnar sake zagayowar ranar haihuwarsa. A cikin bayanansa yake cewa cikin awanni 74 ya je an tabbatar da yana da cutar, kuma a cikin wannan tsawon wannan sa'o'in an kuma tabbatar mashi da cewa an yi awo sau ɗaya sau biyu ba shi da ita, kuma an ba shi dama ya je ya yi hudodinsa duk inda yake so. So kaga kenan idan alƙalumman sun ragu daga ita wannan hukumar, ba abun mamaki ba ne.
To kenan ƙarancin awon ne kenan aka samu, tuna inda za a auna ta za a same ka za ta kamu baka san ma ka kamu ba. Kenan a ce kila hukumar ta rage adadin awon da take gina a jihohi kenan.
Banda haka akwai irin faɗaɗa abin da aka yi. Kaga sadda ta zo ai babu wuraren aune-aunenta, sai dai ɗaiɗaikun wurare aka ba da. Misali ko a nan Abuja da ai iya Gwagwalada ne kaɗai. To daga baya aka bubbuɗa aka samu akwai ma waɗanda wurare ne na masu zaman kansu aka ba su dama za su iya riƙa yin awo ɗin su tabbatar da ita, sannan sai a je a ɗauki mutum a kai shi inda ake killace shi na wani lokaci.
Wasu ma gidajen su ake killace kansu.
Yawwa, wani ma a gida sai a ce to ka zauna sai ana kula da kai domin kar ka yaɗa ma sauran mutane. So ina ganin saboda yawaita wuraren da ake a gwaje-gwajen ita wannan cutan, kuma an samu a irin zan iya cewa wayar da kan al'umma na yadda za su kula da kansu su kuma ba 'yan uwansu kariya don gudun kada su yaɗa ta, shi ya sanya sai alƙalumman sai suka sauka. Kuma dama mun so ai dama dole su waɗanda suka samu lafiya dole ai dama kaga za su rage.
To Muhammad, da wannan wayar da kan da kuma matakan da kake ganin ɗauka, ai cewa sun wadatar da sun za su iya wadatar da 'yan Najeriya ko kuma al'umma ba tare da ta karɓar rigakafin ba kenan.
Eh to, shi rigakafin dai kamar yadda hukumomi suka nuna yana da kyau. To amma kuma in ka lura, in fact 'yan ƙasa ma sun riga sun kamar ta ma zama jiki a wurinsu, ba su ma tunanin ita wannan corona a halin yanzu.
Za su karɓe.
Ƙoƙarin da 'yan ƙasa suke ma ya za a yi su samu ma kansu abinci, ya za a yi a samu tsaro da sauransu. To halin da 'yan ƙasa yanzu suke ciki kenan.
To mu je ɓangaren tsaron da shi ko a yayin da muka ji shugaban ƙasa yana ma da kai maganar tsaro, mun ga hare-hare da ake take ta faruwa a arewacin Najeriya a 'yan kwanakin nan, musamman batun nan da an ka auna da bayanin shugaban ƙasa akan sace 'yan matan Jangebe da aka yi, wanda yake magana cewa a kusan shine na ƙarshe, wanda bayan nan an ji hare-hare. Sannan a lokaci guda mun ji irin gargaɗin da shi shugaban ya yi wa waɗannan sabbin hafsan sojoji a yayin da yake musu ado da wannan wato makamansu da aka ba su, wanda wasu na ganin cewa irin wannan gargaɗin ne wa wato shugabannin da suka gabata kamar irin su Yusuf Buratai na cewa a kawo ita ƙarshen wannan fitintunin ko kuma wannan sace-sacen da ake, wanda ya ba su cewa daga nan kafin zuwa damina, wanda a yanzu haka maganar da muke da kai za mu iya gama ko kuma fita ma maga ana ruwa din damuna za ta iya kamawa.
Yusuf
Ya kake ganin wannan wa'adi da ya ba su, a iya cewa ya bambanta da wannan can, ko kuma su ya ma za su ɗauki wannan wa'adin duk da ya saba faɗin irin waɗannan ga wato su dakarun?
So ka san kamar yadda muka sha yin bayanai a nan cewa ana masu wa'annan da suka zo kyakkyawan zato, kamar yadda lokacin karin farko da su wa'ancan tsaffin da suka sauka aka riƙa yi masu kyakkyawan zaton cewa za su iya kawo ƙarshen abin kafin wa'adin da aka basu. Duk da yake daga baya an ga abubuwan da suka biyo wanda sai dai a ce dai ana ta godiya ga Allah cewa ana ɗan ƙara samun sauƙi. So yanzu zuwan wannan da alama ƙila wannan umarnin da shugaban ƙasa ya basu kamar ƙila abin zai iya yiwuwa, domin ana ganin nasarori nan da can na su wa'annan sabbin jami'an da suka zo. Kuma a daren Asabar ɗin da ta gabata ina ganin mun ga sanarwar da shi babban hafsan sojojin ƙasa ya fitar na wasu sauye-sauye da ya yi. Kasan duk inda aka ce wani sabon shugaba ya zo a wata hukuma, to akwai sauye-sauye da yake yi wanda ya ɗauko na can, ya ɗauko na in, ya haɗa, ya ga waɗanda za su taimaka mashi domin ya gudanar da Yawa.
Wato daidai da tunanin da yake ganin cewa zai samu mafita.
So an yi waɗannan manya-manyan sojoji, an yi masa sauye-sauyen wuraren aiki wanda ake tunanin cewa idan dai abubuwa suka tafi yadda ya kamata akwai yiwuwar a samu sauye-sauye. Banda su kuma mun san cewa sauran ƙananan sojoji su ma za su iya samun wuraren sauye-sauyen wuraren aiki, ta inda kaga akwai shigar bayanai. Idan aka samu irin waɗannan sauye-sauyen, so bayanai za su riƙa shiga wannan ɓangaren a samu bayanai, wannan ɓangaren a samu bayanai, da alama za a samu a ci gaban da ake buƙata.
Kana ganin wannan da nasaba da wato jan hankali da shi shugaban yayi?
Eh, ba zai rasa nasaba da haka ba, saboda ai kaga yanzu su suka shigo, su ma suna jin kansu a matsayin cewa eh lallai fa yanzu idanun duniya suna kanmu, don haka dole mu yi duk abin da za mu iya yi mu ga mun hidda ƙasar kunya, ko kuma shi shugaban da ya zaɓo mu mu hidda shi kunya na abubuwan da suke faruwa. Duk da yake har yanzu dai akwai 'yan hare-haren da ake yi na sarika noke can da can, musamman ma dai za mu iya cewa ita arewa maso yamma nan wuri, saboda in ka lura har yanzu a jihar Katsina ana kai irin waɗannan hare-haren. Don ba zan manta ba, a satin da ya gabata an ba da rahoton cewa an je an ɗauke wasu ɗalibai guda uku zuwa huɗu, amma dai alhamdulillahi an ce an sako su. Duk da yake ba a makaranta aka ɗauke su ba. Kasan akwai wani abu guda, idan aka ce ɗalibi to kawai za a ɗauka makaranta aka je. A bayanan da muke samu shine akwai kyakkyawan tsaro a makarantun wanda ya sanya su 'yan ta'addan ba su iya zuwa, sai dai in su tare hanya su ɗauka.
Wato tsaro na da alaƙa da kila albishir ko kuma tabbacin da shugaban ya ba 'yan Najeriya na tabbatar da samar da tsaro a makarantu, na cewa kila wancan ma shine hari na ƙarshe.
Eh, to kila da alamar haka din, duk da yake ga bayanan da muka samu har ma wani soja ya rasa ransa a daidai wannan ba ta kashin da aka yi. Su 'yan ta'addan maimakon irin an tafi an je an yi yaƙi an dawo, sai suka tare hanya, sai suka yi kwanɗan ɓauna ga su sojojin, suka buɗe wuta. Duk da yake su ma sojojin Sun yi bakin ƙoƙarin su sun kare kansu, amma dai ga bayanan da shi mai magana da yawon yau na rundunar 'yan sanda ya fitar, ya bayyana cewa soja guda ya rasa ransa, amma kuma su ma sun kashe su wa'annan 'yan ta'adda.
To Allah ya kiyaye.
To amin.
Masu kallon mu, Muhammad Kabir Amin kenan muka kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, kuma a daidai wannan gaban ne zan yi sallama da shi, inda za mu shiga wani ɓangaren na cikin shirin karin kumallon safiya yau Litinin da kuke kasancewa da mu a wannan tasha ta Farin Wata Sha Kallo. Muhammad, muna godiya da fatan cewa za mu kasance da kai a wata Gaisuwar, to shi kenan, Ka ɗauki allura ba ai.
Gaisuwar corona za ai lokacin corona ne.